Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Mahmud Lalo ne tare da Aisha Mu'azu da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri a daidai wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Yau Litinin 23 ga watan Oktoba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanan labaran duniya.
Ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da al'amuran Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta ce an kashe jami'anta 29 a Gaza tun bayan ɓarkewar rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Kazalika, ɗaruruwan mutane masu zanga-zanga ne suka yi dafifi a gaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva a jiya Lahadi domin bayyana buƙatar su na sako mutanen da ƙungiyar mayaƙan Hamas ta yi garkuwa da su a lokacin harin bazatar da ta kai Isra'ila. Sannan wata kotu a Baghdad ta yanke wa ɗiyar tsohon shugaban Iraki marigayi Saddam Hussein hukuncin zaman gidan wakafi na shekaru 7 bisa zargin yaɗa manufar haramtacciyar jam'iyyar Baath wadda mahaifinta ya kafa.
To, kanin labaran duniyar kenan. A Najeriya za ku ji abin da masu sharhi ke cewa bayan da wata kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattawan Najeriya wanda ke wakiltar Filato ta Arewa da na mamba da ke wakiltar Jos ta Arewa da Basa a Majalisar Tarayya, dukkan su ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Magana a dunkule ne. Na biyu, ta ce wai PDP ba su bi umarnin kotu wanda da a shekaru da suka wuce shi Honorable Justice Gang ya ce su je su yi Congress ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, jama'a ne ke ci gaba da kokawa da halin kuncin rayuwa da suka shiga sanadiyar hauhawar farashin kayayyakin masarufi.
In garin tuwo ne na dare zaki, ita ma in kika zo sayan garin tuwo, zakkan garin tuwo yanzu 150, 160 kenan. Jama'a, ga rayuwa, ga babu, ga kasuwa mazaje.
Muna kuma tafa da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar a wannan makon. Shirin zai duba batun wasu ma'aikata da suka yi zargin an sallame su a aiki a jihar Kaduna ba bisa ka'ida ba. Kama fa duka waɗannan sai mun kammala da shan labaran duniya tukuna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya, ga cikakkun labaran duniya. A jiya Lahadi, ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da al'amuran Falastinawa 'yan gudun hijira ta ce an kashe jami'anta 29 a Gaza tun bayan barkewar rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Lamarin ya razana mu, muna cikin juyayi. Yanzu dai an tabbatar da kisan abokan aikinmu 29 tun daga ranar 7 ga watan Oktoba. Ƙungiyar ta UNRWA ta wallafa a shafinta na X, wato Twitter a da. Lamarin da ya sa aka samu hauhawar alƙalman jami'an da aka kashe zuwa ma'aikata 17. Dubban mazauna Gaza sun nemi mafaka a ofishin UNRWA tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da hare-haren sama na ramuwar gayya akan harin bazatan da Hamas ta kai Isra'ila, wanda ya sanadin mutuwar mutum 1,400. Sama da 'yan Filistinu 4,600 ne aka kashe sakamakon waɗannan hare-haren, wato hare-haren saman, bisa alƙaluman ma'aikatar lafiyar Gaza. Sannan kuma Isra'ila ta katse abubuwan bukatun al'umma kamar wutar lantarki, ruwa, makamashi da abinci a wani matakin matsin lamba ga Hamas. A wani labari mai alaƙa da wannan kuma, ɗaruruwan mutane masu zanga-zanga ne suka yi dafifi a gaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Lahadi, inda suka buƙaci a sake mutanen da ƙungiyar mayaƙan Hamas ta yi garkuwa da su a lokacin da ta kai wa Isra'ila harin bazata. Zanga-zangar wadda ƙungiyar Voice for Freedom Coalition ta shirya, wadda aka yi a harabar shalkwatar Majalisar Ɗinkin Duniyar da ke Geneva, wanda aka fi sani da Palais des Nations, ta samu haɗin kan ƙungiyoyi mabiya addinin Kirista masu ra'ayin Yahudiya. A dalilin haka, taron ya kasance mai alaƙa da addini, inda aka yi ta sirka kalaman fafutuka da na addu'o'i da waƙoƙin zabura. Akalla mutane shida ne suka mutu, sannan wasu 16 kuma suka samu raunuka a wani harin da Rasha ta kai da makami mai linzami a arewa maso maso gabashin Ukraine a ranar Asabar, a cewar jami'an Ukraine. Sun ce harin makamin ya afka ba cibiyar Nova Poshta, wanda shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ayyana a matsayin wani ginin fararen hula a wani saƙon manhajar Telegram. Ya kuma kafa wani faifayin bidiyon wani gini ta da tagogin shi suka farfashe da kuma wasu manyan motoci da aka rubuta Nova Poshta a jikinsu waɗanda suke ajiye a gaban ginin. Ma'anar Nova Poshta da harshen Ukraine shine sabon saƙo. Dukkanin waɗanda lamarin ya ritsa da su ma'aikata, wato ma'aikatan wani kamfanin aiki saƙonni mai zaman kansa ne, a cewar Dmitry Chubenko, mai magana da yawun ofishin mai shari'ar yankin. Cikin wata sanarwa, Kamfanin ya ce waɗanda ke aiki a wurin ba su samu isasshen lokacin tserewa zuwa mafaka ba kafin bama-baman su afkawa wurin. To ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Aisha za ta kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba rahotonmu na farko. A Najeriya, masu sharhi na ci gaba da yin tsokaci bayan da kotun ɗaukaka ƙara da ke zama a Abuja, babban birnin ƙasar, ta soke zaɓen shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawan ƙasar, Sanata Simon Mwadkwon, da ke wakiltar Plateau ta Arewa ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kotun har ila yau ta soke zaɓen mamba mai wakiltar Basa da Jos ta Arewa a majalisar wakilan Najeriya, Musa Aga, wanda shi ma ɗan jam'iyyar PDP ne, kamar yadda za ku ji a wani rahoto da Zainab Babaji ta aiko mana daga Jos.
Alƙalin kotun mai shari'a Elfrida Williams Daudu ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ta gudanar da zaɓen 'yan majalisun ne cikin kwanaki 90. Mr. Friday Derwam ɗan jarida ne da ke ɗaukan rahoton shari'u wa gidan rediyo da talabijin mallakar jihar Plateau, ya mun ƙarin haske kan abin da ya wakana a kotu.
A judgment nasu wanda sun yi shi a cikin guntun lokaci, suka ambata cewa lallai fa wanda suka kawo kara suna da gaskiya. Sai aka ce to an sokar da zaɓe dukansu guda biyu, an ce a cikin kwanaki 90 daidai a sake yin zaɓe a wajen senatorial district da kuma constituency na Jos North Bassa Federal Constituency.
Wace hujja kotu ta bayar na cewa a soke wannan zaɓen nasu?
Ita chairman na wannan appeal panel din ta laptop ma INEC ne laifi mai yawa. Don ta ce INEC bata nuna gaskiya ba a cikin report ko rahoton da ta using don ta announcing su mutanen da aka sokar da zaɓen su din. Kuma magana a dunkule ne. Na biyu, ta ce wai PDP ba su bi umarnin kotu wanda da a shekaru da suka wuce shi Honorable Justice Gang ya ce su yi Congress ba. Sun ce wai in INEC za ta sake yin wannan zaɓe, ta tabbatar kowane jami'a ne
Jami'iyya.
A bar su su participating, ba hana kowane wani political party ta participating ta ko ta kirkiro da candidates nata ba.
Har da ita PDP kenan.
Ƙwarai, da suka yance kowane political party, which means duka PDP kenan ai.
Da yake tsokaci kan shari'ar, lauya mai zaman kansa da ke Sudan Chambers a Kontagora, jihar Neja, Barista Isiyaku Barau, ya ce alkalin da ta yanke hukuncin ta ba da dama wa dukkan jam'iyyu su shiga zaɓen da hukumar zaɓe za ta shirya, ciki har da jam'iyyar PDP da aka soke zaɓen 'ya'yan nata.
An yi shi a kwanan ga wanda aka ban shari'a wanda yake popular shi da na wanda Atiku suka je suka yi challenging cewa akwai dogon nomination na Shatima na shugaban mataimakin shugaban kasa. Aka ce a ai sun zama 'yan katsalandan, ai su ba a cikin jam'iyyar ba ne ko? Haka kotun ƙoli ta yanke hukunci cewa 'yan katsalandan su zama ba magana su ba ne, magana cikin gida ne, kuma akwai wanda zai kalubalanta sai dan APC da ke cikin gidan APC zai kalubalanci wannan abu. In da gwani na Sanata Simon ba a Congress ba, kamar yadda kotu ta ba da umarni, ya kamata dan jam'iyyar PDP ne kamata ya je ya kalubalanci wannan kuma kotu ta saurare shi. To amma ala kullu halin tunda da yanke hukunci ta ce suna iya sake shiga zaɓe, ba a rasa komai ba, yana iya sake su je su sake yin primary, su yi abin da ya dace, su sake shiga zaɓe, su kara da APC da a zaɓe mai zuwa.
To barista, da yaya za a warware irin wannan takaddama da ake samu a kotuna?
Wallahi alƙalan su ji tsoron Allah. Duk abin da aka gitta, mutum bai da tsoron Allah ya san zai buce mashi abin da ya ga dama. To abin da ke faruwa kenan, mutum ya ji tsoron Allah a duk da ya samu kansa ala kullu halin.
Kotun ɗaukaka ƙarar zaɓen dai ita ce kotun ƙarshe da 'yan majalisun tarayya za su kai ƙara. Yanzu dai za a jira ranar da hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta sanya ne don gudanar da zaɓuɓɓukan. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
A jiya Lahadi, wata kotu a Baghdad ta yanke wa ɗiyar tsohon shugaban Iraki, marigayi Saddam Hussein, hukunci daga nesa. An yanke wa ɗiyar marigayin, wacce take gudun hijira a ƙasar waje, hukuncin zaman gidan waƙafi na shekaru 7 saboda zargin yaɗa manufar haramtacciyar jam'iyyar Baath wadda mahaifinta ya kafa. An rusa jam'iyyar sannan kuma aka haramta ta bayan da aka hamɓarar da Hussein a lokacin mamayar da Amurka ta jagoranta a Iraki a shekarar 2003. Bisa hukuncin da aka yanke wanda AFP ta yi nazari a kai, An sami Ragad Saddam Hussein da aikata laifin yaɗa manufar ayyukan haramtacciyar jam'iyyar Baath cikin wata hirar da ta yi da wata kafar talabijin a shekarar 2021. Yau a Iraƙi, duk wanda aka same shi yana yaɗa hotuna ko kuma kalaman haramtacce wato hamɓararriyar gwamnatin zai fuskanci hukunci. Daga ƙarshe, wani faifayen bidiyon tallata wani fim mai ɗaukar hankali da aka shirya a Najeriya da ya raja'a a kan cin hanci da gallazawa jama'a da 'yan sanda ke yi wato a ƙasar da ta fi yawan al'umma a nahiyar Afirka, wato ta kafar Netflix, ya yi bazuwar da ba a saba gani ba a faɗin duniya. Wannan wata alama ce da ke nuni da girma da kuma irin damar da ke akwai a masana'antar fina-finan Najeriya da ke daɗa bunƙasa. The Black Book ya shammaci duniyar fina-finai, inda ya kasance cikin jerin fina-finai 10 fitattu a cikin harshen Turanci a faɗin duniya na tsawon makonni 3, sannan kuma ya zama na uku cikin mako na biyu. Baki ɗaya mutane miliyan 5.6 ne suka kalli tallar cikin sa'o'i 48 bayan da aka sake shi a ranar 22 ga watan Satumba. Kana bayan mako 2 da sake shi, ya kasance cikin jerin fitattun fina-finai 10 a ƙasashe 69 a cewar Netflix.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a jamhuriyar Nijar jama'a ne ke ci gaba da kokawa yayin da farashin kayayyakin masarufi ke ƙara hauhawa duk da kiraye-kirayen da ake ta yi na sassauta farashin kayayyakin. Lamarin da ya sa jama'a ke kira ga gwamnati da ta kai musu ɗaukin gaggawa. Tamar Abari ta duba mana girman wannan matsala a jihar Damagaram.
Tashin goron zabin da abinci ya yi na da nasaba da takunkumin da ECOWAS ta saka ma Nijar, kuma yawancin shinkafar ana shigo da ita ne daga ƙasashen waje. Sai dai mafi yawan jama'a na zargin wani mugun nufi ne na 'yan kasuwa kasancewar ba a shigowa da waɗannan kaya. Hakan ne ma ta sa shugaban ƙasa ya yi bayani kan ƙoƙarin da suke yi na shigowa da abinci cikin ƙasa ba tare da wata matsala ba. Sai dai har yanzu matsalar bata kau ba, musamman ma a nan Damagaram. Alhaji Bala Situ wani babban ɗan kasuwa ne a nan jihar Damagaram, ya danganta wannan matsala da ƙarancin shinkafar.
Shinkafa ita dai har yanzu fi billahi ba ta sauka ba dai ga yadda kamar yadda mutane suke so. Saboda babu ita ne. Shi ko duk abin da aka ce babu, gaskiya akwai matsala. Babu kewaye ne ake, kuma yadda mutane ma suke tamani ta koma ta yi arha ya yiwu. Yanzu mota da Kwatano in aka lodi kamar aka ɗauko tan 40, abin da ake biyan kuɗin mota miliyan 2 ake biya, miliyan 2.200 haka. In kawo lodi da Kwatano za a kawo misali nan Damagaram. In daga Lome ne yanzu miliyan 4 ba da wani abu. Kin ga tun anan ma an samu matsala, an samu limkin kuɗin mota.
Madam Musbahu Hadiza wata magidanciya ce, cewa ta yi ba ƙaramar ukuba ba ce magidanta suke fuskanta a wannan yanayi da ake ciki.
Sunana Madam Musbahu, a matsayina na magidanciya a gaskiya Hajiya ta Marbana ana cikin halin haƙula'i. In kika je sayan shinkafa, in mijinki ba shi da halin sayan buhu, in kika je kanti sayi kilo 1 140. In a da gidanki kilo 2 ake ci, yanzu dai ki komo kilo da rabi saboda ta yi tsada yanzu shinkawa. Ga masara, in garin tuwo ne na dare zaki, ita ma in kika zo sayan garin tuwo, zakkan garin tuwo yanzu 150, 160. Kenan jama'a ga rayuwa, ga babu, ga kasuwa mazaje.
A ɗaya waje kuma na yi hira da wata mata mai sana'ar dambu, ga yadda hirar tamu ta kasance.
Zuwaira Ibrahim, sana'a ta sai da dambu. Dambun shinkawa ne nake. Wallahi dai da kwai wahala. Da dai shinkawa dai da sauƙinta. Yanzu gaskiya abin ya tsawala. Shinkawa yanzu da tun abin 11, 12 ta koma wajen 16, 17 duka, amma har yanzu bata komo ba ƙasa da 16 ba.
Yanzu wannan buhunan shinkawan da na ga kin siyo, nawa kika siyo su?
Wannan jaka 16 shida. Da masu saye da masu saye da sai haƙuri. Wani ka bashi ya ce ka mai tsada. Don Allah dan Annabi dai a dibi kukan.
Ko ina maganar rage kuɗin awo, sai Alhaji Bala Situ ya ce.
Awo an rage, an rage fisbillah, an rage kishi 25 aka rage cikin 100. To inda matsalar take ai na zano miki ɗaya, na zano miki wannan ta matsalar mota, kuma babu kayan, kuma dama shinkawa Indiya ce take noman shinkawa fara. Ita kuma Indiya ta hana fito da shinkafa da ƙasar. Kenan latta hudi wace gari ma farashi ya tashi. Kuma kafin ta hudi ma na ma shinkafa ta ƙara kuɗi, duk mutane ba su yi odar ta ba.
Shi kuwa Alhaji Umaru Dangote, shugaban 'Yan kasuwa na nan jihar Damagaram laifin ya danganta ga gwamnati da bata ɗauki kwakwaran hukunci a kai ba.
In ka musu magana, manyan 'yan kasuwa za su yi fakewa da wata magana, sun yi dogon zagaye, furin da suke biya na da na ɗauko kaya yanzu ya huce wannan. Gwamnati ta diba ta zabtare kaso 25 na harajin kayan da suke biya, kenan an samu sauƙi kusan ƙasa da wannan ma. Lalle farashin shinkafa ya tashi a baya inda ake siyo kaya, amma kuma bai kai matsayin da hal yanzu za a yi ƙasar da shinkafa jika 16 a Zandar ba. Wannan wani zance ne wanda mu ba mu yarda da shi ba. Abin da muke so ko gwamnati ta mai da hankali, ta sa ido sosai ko ina da ko ina. Doka yau aka yi ta ta ƙasa ce gaba ɗaya.
Tamar Abari, Muryar Amurka daga Damagaram a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Tamar Abari, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar ta Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika ko da yaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Ciki da Gaskiya.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu ji ƙorafin wasu ma'aikata 81 na hukumar tara kuɗin shiga ta jihar Kaduna da aka kora. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin zai sauka a jihar Kaduna, inda ma'aikata 81 da gwamnatin jihar Kaduna ta kora a hukumar tara kuɗin shiga Internal Revenue a shekarar 2018. Ma'aikatan da lamarin ya shafa sun ce an fake da rage yawan ma'aikata wajen sallamarsu daga aiki. Ba fansho ba kuɗin sallama, duk da asalin aikin da aka ɗauke su na dindindin ne. Ma'aikata 81 sun ce maimakon tun da ma'aikata aka ce an rage a gashiru ba tare da ɗaukar kowa ba, sai aka ga an maye gurbinsu da wasu mutane na daban masu uwa a gindin murhu. Wannan rage ma'aikatan ya faru ne a zamanin gwamnatin tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i, inda tun lokacin ma'aikatan suka haɗa kai suka shigar da ƙara kotun ƙaran ma'aikata don a bi musu kadinsu. Wasu daga ma'aikatan a madadin sauran sun yi magana da shirin Ciki da Gaskiya, inda suka bayyana halin kunci da fatara da suke ciki, har ma wasu daga cikin su sun rasu ba tare da samun haƙƙinsu da suke nema ba.
Sunana Hamidu Abubakar Hassan. Ni kuma ma'aikaci ne daga Kaduna State Board of Internal Revenue, tun kana Board of Internal Revenue. Na fara aiki tun 1988 a nan Kaduna State Board of Internal Revenue, kuma na I rise through the rank. Tun ina clerical officer har na zamanto a senior officer. Ina a lokacin an cire ni aiki ina level 14.
Ya ka zama kai kusa da ka zama babba ma yi sosai.
Eh, ƙwarai da gaske kuwa. Na tun na shiga da secondary school certificate har na obtaining master's degree in business administration a ABU Zaria. Duk ana cikin aiki.
Assalamu alaikum, sunana Raliya A. Alhaq, ni mazauniyar Kaduna ne, yar asalin garin Zaria, kuma na fara aiki da Kaduna State Internal Revenue Services a shekarar 2007. A lokacin na fara aiki da su. To muna cikin aiki bayan hawan Malam El Rufa'i, mun fara fuskantar kamar ƙalubale haka na rumor cewa kamar akwai wannan da za a yi tantancewa da za a yi na ma'aikata. To muna nan dai muna nan, 2018 aka zo aka ba mu wasiƙa. To da aka ba mu wasiƙa, sun yi stating in cewa sun rage ma'aikata. To amma da suka rage ma'aikata kuma mu babu wani abin da kuma ba su ba mu komai ba gaskiya, ba a biya mu komai ba a wannan lokacin 2018. So tun daga wannan lokacin zuwa yanzu, har yanzu muna nan mun shigar da ɗan koken mu zuwa ga Industrial Court, kotun da take sauraron ƙararraki na ma'aikata zuwa yanzu.
I am Leatum Salisu Akafiko.
Kafin ma a kore mu din, an kawo sabobi mutanen da an ɗauka. And then ana kawo su, I think for some months haka, sai shine aka ba mu letters mu tafi.
Wato kuna zargin an mai gurbin ku kenan, an kawo waɗanda suka ɗauki aikin ku kenan, sai ku aka sallame ku.
Haka aka yi, haka suka yi. An kuma ba wai mun yi laifi ba ne, ba wai a ce mana gashi ba, an ce restructuring from Kaduna State and resizing, that is the word used. So sai aka sallame mu.
Liyatu, bayan kun kai ƙara kotun, akwai wani abu da ya sake faruwa tsakanin ku da ita ma'aikatan revenue din?
An dai magana, amma lawyer dai da fito ya ce mana ana so a yi sulhu, so a zauna da revenue mu yi zauna da su mu yi sulhu ba. There was nothing like that. An yi ta magana ne dai kawai, jita-jita ne.
Amma akwai jita-jitan da yake nuna kamar inda za a samu dama da kun za a iya sasantawa.
So up till now dai ni ba har yau dai ban san ko na abu haka kuma ya kuma faru ba. Na dai ce maka kamar da na ji jita-jita ne, lawyer bai fita ya ce mana ga abin da ana so takamaimai yi da su ba, revenue ba.
Sunana Mudi Eli. Ina aiki da then Board of Internal Revenue kafin aka dawo da shi Internal Revenue Service. Ai 19 years ina aiki a wurin. Sannan kuma wannan kuma under civil service rule akwai ka'ida. In ba laifi ka yi ba, ko ka kasa wurin aikinka, ko kuma an same ka da laifi, shine za a kore ka aiki. Amma haka kawai bai kamata a kore ka aiki ba. Akwai civil service rule da ake kamata a bi. To, ka san kana shari'a da gwamnati, tunda su suke gwamnati a yi sai abin da suka ga dama yi. Sai abin da suka ga dama. To yanzu komai mun bari a hannun kotu. Kuma mun san kotun Najeriya su ne kamata su karɓi right na mutum and whatever. We are trusting cewa za su karɓi mana right ɗinmu and whatever.
Eh, ma'ana a wani mataki shari'ar take ciki a halin yanzu?
Yanzu nan ana nan ana kai ranar 26 Allah ya da za mu sake komawa kotu. Don yanzu ya kamata sai abin da kotu ta ce, ya kamata yanzu a ce an yi written briefs, that's what they call it. We are trusting cewa by next zaman da za a yi written briefs, because yaran witness ɗaya ne daga wurin su ma'aikatan namu, wai za su kawo witness ya zo ya testifying. To muna jira ne, in haka kai lokacin sai mu ji me zai faru.
A ɗaya ɓangaren kuma, lauyar hukumar tara kuɗin shiga ta jihar Kaduna, Barista Aisha Ahmad, ta ce batun na gaban kotu, kuma a matsayinta na ma'aikaciyar gwamnati ba za ta yi wani bayani kan ƙara ba. Duk da ta amince da cewa ta so ta jagoranci sasantawa da ma'aikatan a waje da kotu.
Ai yana kotu mana, ko case na kotu ai. Ba su suka kai mu kotu ba, su suka kai mu kotu nan ga masu nan industrial court. Su ne suka yi taking namu to industrial court, so the case is still going on ai. An ta samun mutane na ta rasuwa, join lawyers din, wannan ya mutu, wannan ya mutu. So shi yasa aka yi ta samun dan delay a kan case. Amma kamar ma is coming up next week ake so.
Eh, amma Barista Aisha, lauyoyin na ɓangaren ku ne suka rasu ko na ɓangaren su?
Ni namu da gaskiya ni ba wanda ya taɓa rasuwa daga nawa side ɗin, amma ai ba parties ɗin ba mutum biyu ba ne. They about ko defendants ɗin kamar mu biyar ne ko su kuma plaintiffs ɗin they are about 80 something, if I can remember. Don't remember gaskiya case ɗin.
Eh,
Tunda na yi mai ɗan protocol.
Akwai labarin da na ji cewa an so da a sasanta ma kawai warware a da magana.
Ni ne da na zo da farko na so in sasanta, to kuma su suka ki ba da haɗin kai, to dole kawai na rabu da su, na ce tunda haka suke so bari a case ɗin a kan dan ni gaskiya da na zo na so a sasanta magana. Dan na zo na inheriting case ɗin, ba ni na fara case ɗin ba.
Na gane.
Mun yi ƙoƙarin tuntuɓar gwamnatin Kaduna ta Sanata Uba Sani, inda babban sakataren yaɗa labaru na gwamna Muhammad Lawal Shehu ya ce hakika gwamnatin na da masaniya, kuma gwamnan zai duba irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen, cikin ma hadda na sallamar malaman makaranta da tsoho gwamnatin El-Rufa'i ta sallama daga aiki. Don haka za mu jira mu ji abin da zai biyo baya kafin mu dadan sanar da ku halin da ake ciki kan wannan takaddama.
Yanzu a madadin duk waɗanda aka ji muryoyinsu, musamman abokin aiki na Nasiru da Mele Kaya. Ni Sarfilu Hashim Gumel ke cewa mu kasance lafiya.
Tuma da yanzu kuma ga wannan saƙon.
Lallai a duk lokacin da aka ji wannan sautin, to ba mamaki wani wayayye ne ke son a ƙara ganar da shi. Masu iya magana ma sun ce shi fa matambayi baya faɓata. Don haka idan akwai wani abu da ya shige duhu ko wata fahimta mai ɗan hazo-hazo mai ɗan dishi-dishi kan batutuwa daban-daban, kama daga siyasar duniya, zamantakewa, lafiyar jiki, tsaro, tarihin wasu wurare ko na wasu mutane, zuwa al'amuran da suka faru a baya. Kar a yi wata-wata, a aika da tambayoyi da filin ansoshin tambayoyinku na sashen Hausa na Muryar Amurka ta hausaservice@voanews.com, sannan a saurari ansa daga ƙwararru a shirinmu na daren ranar Asabar. Allah sa mu dace.
Yanzu kuma ga labaran duniya a taƙaice.
To Mahmud, a taƙaice, a jiya Lahadi ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da al'amuran Falastinawa 'yan gudun hijira ta ce an kashe jami'anta 29 a Gaza tun bayan barkewar rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Lamarin ya razana mu, muna cikin juyayi. Yanzu dai an tabbatar da kisan abokan aikinmu 29 tun daga ranar 7 ga watan Oktoba. Kungiyar ta UNRWA ta wallafa a shafinta na X, wato Twitter a da. Ɗaruruwan mutane masu zanga-zanga ne suka yi dafifi a gaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Lahadi, inda suka buƙaci a sake mutanen da ƙungiyar mayaƙan Hamas ta yi garkuwa da su a lokacin da ta kai wa Isra'ila harin bazata. Zanga-zangar wadda ƙungiyar Voice for Freedom Coalition ta shirya, wadda aka yi a harabar shalkwatar Majalisar Ɗinkin Duniyar da ke Geneva, wanda aka fi sani da Palais des Nations, ta samu haɗin kan ƙungiyoyin mabiya addinin Krista masu ra'ayin Yahudiya. Akalla mutane shida ne suka mutu, sannan wasu 16 kuma suka samu raunuka a wani harin da Rasha ta kai da makami mai linzami a arewa maso gabashin Ukraine a ranar Asabar, a cewar jami'an Ukraine. Sun ce harin makaman ya afka ma cibiyar Nova Poshta, wanda shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ayyana a matsayin wani ginin fararen hula a wani saƙon manhajar Telegram. Ya kuma kafa wani faifayen bidiyon wani gini da tagogin shi suka farfashe da kuma wato da tagogin shi suka farfashe. A jiya Lahadi, wata kotu a Baghdad ta yanke wa ɗiyar tsohon shugaban Iraki marigayi Saddam Hussein hukunci daga nesa. An yanke wa ɗiyar marigayin, wacce take gudun hijira a ƙasar waje, hukuncin zaman gidan wakafi na shekaru 7 saboda zargin yaɗa manufar haramtacciyar jam'iyyar Baath wadda mahaifinta ya kafa. An rusa jam'iyyar sannan kuma aka haramta ta bayan da aka hamɓarar da Hussein a lokacin mamayar da Amurka ta jagoranta a Iraki a shekarar 2003. A wani faifayin bidiyon tallafa wato tallata wani fim mai ɗaukar hankali da aka shirya a Najeriya da ya raja'a akan cin hanci da gallazawa jama'a da 'yan sanda ke yi a ƙasar da tafi yawan al'umma a nahiyar Afirka ta kafar Netflix yayi bazuwar da ba a saba gani ba a faɗin duniya. Wannan wata alama ce da ke nuni da girma da kuma irin damar da ke akwai a masana'antar fina-finan Najeriya da ke daɗa bunƙasa. The Black Book ya shammaci duniyar fina-finai, inda ya kasance cikin jerin fina-finai 10 fitattu a cikin harshen Turanci a faɗin duniya na tsawon makonni 3. Sannan kuma ya zama na uku cikin mako na biyu. Baki ɗaya mutane miliyan 5.6 ne suka kalli tallar cikin sa'o'i 48 bayan da aka sake shi a ranar 22 ga watan Satumba.
Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirin namu na wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon Ghana. Za mu sake dawowa da wani sabon shirin idan Allah kai mu. Kada manta, muna nan ko yaushe a shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, inda za ku iya sake sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu kan a madadin Aisha Mu'azu da ta taya ni gabatarwa da Dadi Balawe da ya haɗa mana shirin, sai injiniyan mu Malam Zubair, ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a shirin namu na hantsi idan Allah ya kai mu.